Idun nahri, idin babbar sallah. Idi na uku fa juma'a. Al-eid al-mutakarrir fil usbu, al-eid al-usbu'i. Wannan shi ma idi ne da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ranar idi ɗin nan dama shi abin da ake nufi da idi, ko zamanul ijtima ko makanul ijtima, wurin taruwar jama'a ko zamanin taruwar jama'a. Shi yasa juma'a din ake kiranta juma'a, li'annan nasu yajtami'una indaha. Dan haka suka ce duk mutumin da ya je gida ya juma'a shi ɗaya baya da juma'a, li'annaha la yasduqu alaiha annaha juma'a, li'annaha tatatallabu al-jama'a. Kun fahimta da kyau? Dan haka idi biyu aka arzuta mu da shi, idin karamar sallah, idin babbar sallah, sai kuma na ukun su shine idin mako mako, idin juma'a. Ko da man goge haƙora ko da itace wanda zaka karya akan titi ba sai ka saya ba, ka tsaftace haƙoranka don saboda zaka yi zikiri, zaka yi ambaton Allah, zaka yi kabarbari. Ba a san mutum musulmi ya bar bakinsa da datti ko bakinsa na wari, ta yadda idan yana cikin sahu sai ana toshe hanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa kar ya kuskure ya zo masallacinmu. Yace li'annal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, saboda mala'iku suna cutuwa da irin abin da dan adam ke cutuwa da shi, suna jin wari irin yadda dan adam ke jin wari. Lokacin da kake karatun alqur'ani kai bawa mummuni mace ko namiji, yadda hadisi ya nuna, saboda darajar abin da kake karanta na alqur'ani, mala'ika ke zuwa ya kara bakinsa kusa da naka, iskan da yake fitowa sakamakon furta kalmomin qur'ani yana shiga bakinsa. To da zaran bakinka na wari yana ɗoyi, ka ci daddawa, ka ci tafarnuwa, ka ci albasa, sai ya tafi ya baka waje. Mala'ika ba zai taɓa sauraron ka ba kana cikin wannan halin. Saboda haka sai mutum ya tsaftace bakinsa, ya aswaki. Annabi ke cewa ba dan ka in tilastawa al'ummata ba, da na umarci su da yin aswaki a kowace alwala da za su yi, sai sun yi aswaki, dan saboda haƙoran mutum ya zanto a tsaftace. To mutum ya kula da wannan, mutum ya sa turare in ya samu hali. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga lokacin sai ka kama hanya ka tafi masallaci kai da iyalinka. In kana da mace ku tafi tare da ita, biyu ne ma ku tafi tare da su, kana da 'ya'ya ku tafi tare da su. Sai yara ƙananan da ake ganin ba za su iya zuwa ba, to sai a bar wani a gida ya tsare su, ku tafi da sauran mutanen gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da dukkan iyalinsa zuwa idi. Sahabbai kowa ya fito da matarsa. Ummu Atiya take faɗa cikin hadisin Bukhari, tace mun kasance ana fito da mu manya da yara, 'yan mata da zawarawa. Tace hatta masu jinin al'ada sai sun fito a wannan ranar, sai dai in an je sai su nisanci inda ake sallah. Da zaran an gama sallah za a yi huɗu ba sai su zo dan su ji abin da liman zai faɗa, dan kuma su dace da addu'ar da za a yi a wannan filin na idi. Kabbara duk za ta yi ko tana jinin al'ada akan hanyar zuwa masallaci. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ko na makamancin haka. Kai kai naka, shi ya nashi, kowa ya nashi daban. Abinda ake so kowane titi a ji an barke da wannan kabarbarin. Ranar da shaidan ke jin takaici kenan a duniya, ranar idi, saboda taron bayin Allah da suka fito, almu'minuna almu'minat, almuslimuna wal muslimat, taron bayin Allah da suka fito suna kabarbari, suna girmama Allah. Dan Allah ce wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, dan ku girmama Allah bisa ga shiryar da ku da yi bisa ga wannan tafarki na addini, kuma dan ku zanto masu godiya gare shi. Da haka mata za su yi kabbara, maza za su yi kabbara. Sautin mace ba al'aura ba ne, kar ka ce ba za ta yi kabbara ba. In ta yi kabbara yayi. Mata a lokacin sahabbai sun yi kabbara, kowa zai kabbara. Abinda ake buƙata in mace za su fita su yi shiga ta ya kamata, ko da 'yan mata ne su yi shiga da ta dace, shiga ta addinin musulunci. Kar a ga komai a jikinta sai kewayen fuskarta da tafin hannunta. Ta sanya tufafi da zai zama wadatacce, ya zanto bai matse jikinta ba, ya zanto ba hudajje ba wanda za a iya ganin jiki.
Ba mai share-share ba wanda za a ganin jiki, ba kuma tufafi na caɗa ado ba, a'a, tufafin da yake ba yabo ba fallasa, ibada za a neman gafara za a azumin ake so a je abu bayansa da wata ibada ko ya zama karɓaɓɓe, a je a roƙi Allah. To don saboda haka fita ce ba ta shaƙatawa ba kenan, fita ce ta ibada. Saboda haka maza da mata za a fita. Kuma idi shi a sunna ya kamata ya zama a bayan gari, ba a yin idi a cikin gari. To amma yanzu kusan dukkan idin mu a cikin gari yake. To idan an yi a cikin garin ba a ce a sallar ba ta yi ba, sallar ta yi, amma mafi kyau mafi dacewa a samu fili a bayan gari. Kuma ya kamata gari a samu idi guda ɗaya, sai in tsanani ya yi tsanani. Yanzu dai duk girman Maiduguri ba ta kai Madina ba, duk girman Maiduguri kuma ba ta kai Makka ba, population ɗinta ma bai kai na Makka ba, amma Makka gaba ɗaya wuri guda ake idi, Madina gaba ɗaya wuri guda ake idi. Ka gana karkasa idi dama a irin ƙasashen mu ne haka. Yanzu a gari kaji yan zafi ko? Yanzu a gari stadium ba guda ɗaya ke ba, duk yan kallo su je su kalle ta, sai a kasan idi guda ɗaya. Ka ce dukansu ahalus sunna ne, a nan gurin ba dukansu ba ne ahalus sunna, akwai yan bid'a ko? To ya halatta bisa sallah ko bai halatta ba? Yanzu wannan fahimtar ka ce dama yuribuka ila ma la yuribuka. Me kake nufi da wannan hadisi? Ko mutum dan bid'a ne ana bin sa sallah. Bukhari yayi babi, babu imamatil maftuni wal fasik. Al maftun dan bid'a kenan, al fasik kuma fasiki. Ka fahimta ko? Yanzu idan fasiki ya sallah shi kadai tayi ko bata yi ba? Dan bid'a idan ya shi kadai tayi ko bata yi ba? To tayi, ni na sanar da kai yanzu tayi. Duk wanda in yi sallah shi kadai tayi, to in yi wa mutane kuma jam'i kuma tayi. Wannan matsala ba ita muke ciki ba, wancan ya jawo. Mu koma abin da muke magana kai. Na ce da mu ya kamata a samu masallaci guda ɗaya, haka ya kamata a samu a gari guda, haka ya kamata a samu a tsarin musulunci. Amma samun da aka yi daban-daban, waɗansu a can waɗansu a can, ba shi ke nuna sallar ba ta yi ba. Amma aula mafi dacewa da za a haɗu wuri guda shi fa alkhairi. Allah kawo ranar da wannan haɗuwar za su tabbata. Masallacin idi idan an je, tun daga lokacin da ka fita daga gida kana kabbara har masallacin kana kabbara. Idan ka je masallacin idi babu wata sallar nafila da za ka yi, don ita kanta wannan sallar ta idi din nafila ce, ba wajibi bace ba, bisa zance mafi inganci, ko mu ce sunna muakkada. An gane ko? Akwai malaman da suke cewa wajibi ce. A taƙaice ba a yin wata nafila kafin ta ko bayan ta. Da zaran ka je zaka samu wuri kai shimfiɗa, ba kuma inda ka ga dama ba. Ka ji tsoron Allah ka daidaita sahu. Ka ji tsoron Allah in ka ga sahu a gabanka, ka daidaita, ka gyara shimfiɗar ka yadda za ku miƙe. Dan annabi ya ce ku daidaita sahu, tsayar da sahu ɗin nan yana daga cikin tsayar da sallah kanta. Muna jawo wa kanmu fushin Ubangiji ne yayin da ba mu tsayar da sahu, dan muna saba umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya lamunce mana siriya in mun bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah lamunce mana shiriya in mun tafarkin annabi. Kaga da zarar mun kauce tafarkin sa babu shiriya kenan. Da haka sai ka daidaita sahu. Ya kamata mata wajen su daban, ko da an je can a ware su wurin su daban. Ya kamata da a ce kafin idi da mako, kafin idi ya zo da mako guda, an je an gyara wurin idi, an kimtsa shi, wurin da yake mata ya kamata su yi sahu an ware musu, wurin da yake maza ya kamata su ga an ware musu. Kuma an yi wani tsari na musamman da ma'aikatan tsaro, 'yan sanda zo su bayar da kansu fi sabilillahi awa biyun da za a yi sallar idi a tafi. Ƙungiyoyin agaji na ƙungiyar Izala ne, Jama'atu Nasrul Islam ne, ƙungiyoyin agaji na addinin musulunci, kowace ƙungiya ta ba da mutum 50 a zo a gyara wajen idi din, dan a samu tsari inda za a yi fakin din motoci daban, inda za a yi fakin din mashin daban, inda za a yi fakin din keke daban, inda hali ma masu Vespa su tsaya a nan, masu Kawasaki a nan, Suzuki a nan, Da ka tashi kaga inda taron Vespa yake, baka da Vespa, ai ba za ka je wajen ba, kana neman naka. Saboda haka san inda zaka. Inda hali ma duk wannan tsarin wallahi muka tsaya za mu iya yi, amma rashin tsari muke da shi. Sai ka samu ga aikin amma ba ma'aikatan da za su tsaya su yi shi, ga ƙungiyoyin amma babu tsarin aikin a tsaya a fuskanci aikin gadan-gadan. To saboda haka idan aka samu wannan tsarin sai ga ya taimaka. To idan an zo sallah ce raka'a biyu. Raka'a ta farko bayan kabbaran harama za a yi kabbarori guda shida, sun zama nawa kenan? Bakwai. Raka'a ta biyu bayan kabbaran tashi za a yi kabbarori guda huɗu, sun zama nawa kenan? Biyar. A raka'an farko bayan an yi kabbarorin nan guda bakwai har da kabbaran harama, in ka hada suka zama bakwai. To abin da liman zai du'a wal istiftah, addu'ar buɗe sallah, abu na farko kenan. Dan sunnar annabi ne idan zai sallah yana yin du'a wal istiftah, ko farilla ko nafila. Mafi ingancin abin da aka rawaito na hadisin du'a wal istiftah shine Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i was salji wal barad. Wannan shine riwayan Bukhari daga Abu Huraira. Yace da annabi, na ji kana yin shiru in kayi kabbara kafin ka fara Fatiha, me kake cewa? Sai annabi ce ga abin da nake cewa, ya karanta wannan addu'ar. Ko ita ko subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, ko wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Ko wata daban, riwaya ɗaya ɗaya har 12, duk wanda ka ɗauka kai tayi. In ka haddace duka to lalle kana cikin Ahlus sunna wal jama'a kenan. Yau kai waccan, gobe kai waccan, jibi kai waccan. Lalle tataccen masoyin annabi kenan, wanda zai ƙoƙarin haddace duk abin da ya ji an ce annabi ya faɗa, yoye wancan, gobe ya wancan. An fahimta ko? To saboda haka sai a yi du'a istifta. Bayan du'a istifta sai a yi isti'aza. Lafazin isti'aza da yake a sunna shine a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wannan shine lafazin isti'aza da ya tabbata daga bakin annabi. Daga nan sai mutum ya yi bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Ukun nan du'a istifta, isti'aza, basmala duk zaka yi su a sirrance. Kana gama su sai karatun Fatiha. A raka'an farko bayan Fatiha annabi ya taɓa karanta Qaf wal Qur'an al Majid zuwa ƙarshe. A raka'a ta biyu bayan Fatiha annabi ya taɓa karanta Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. A wani lokacin kuma ya karanta Fatiha da Sabbih isma rabbikal a'la a raka'a farko, a ta biyu kuma ya karanta Fatiha da Hal ataka hadisul ghashiya. Duk wanda kai cikin bin yayi, in baka haddace wannan ba duk wanda ka karanta ta yi. Tsakanin kowace kabara da yar uwarta babu wani abin da aka rawaito annabi na faɗa har ka gama kabarori guda bakwai a raka'an farko, biyar a raka'a ta biyu. Amma waɗansu malamai suka ce wai mustahabi ne mutum ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tsakanin kowace kabara da yar uwarta. Amma dai bai tabbata ba ta fuskar riwaya, amma an ji daga cikin ayyukan waɗansu magabata sun aikata haka. Idan an kammala sallah sai hudubar juma'a, sai hudubar idi. Ana yin ta bayan an riga an yi sallama. Ana ɗaga hannu a kowace kabbara cikin kabbarorin nan. Idan an gama kuma sai hudubar idi. Wannan huduba tana da muhimmanci, bai kamata ba al'ummar musulmi su rinka barinta. Ba sallah kai ɗaya ake zuwa ba, har hudubar. Da a cikin hudubar akwai kabbarbari da ake yi, a cikin hudubar akwai wa'azi da zaka ji, a cikin hudubar akwai addu'a, wadda saboda wannan addu'ar sai annabi cewa mata su fita ko ba za su yi sallah ba ko dan su halarci wannan addu'ar. Li shahadatul khaira wa da'watal muslimina, ya ce su fita ko ba dan sallah ba, addu'a ai za a yi ko ba tsarki. To saboda haka sai mutum ya tsaya. Shi kuma limami abin da ake so idan ya zo hudubar idi ɗin nan, ya taɓo wa mutane mafi mahimmancin abin da ya faru a shekararsu. Wannan shekarar ta 1419 ta hijira, ƙyale ta bature tukuna, mance da ita minti biyu. Wannan shekarar ta hijira menene manya-manyan al'amura da suka faru ga musulmi da musulunci a nan Maiduguri, ga musulmi da musulunci a Najeriya, ga musulmi da musulunci a West Africa, Afirka ta yamma, ga musulmi da musulunci a duniya. Ya taɓo can, ya taɓo can, ya taɓo can wurin.
Wannan yana da kyau liman ya zanto wayayye kenan, ya zanto al'amurra da suke gudana a duniya da ɗumi su, current affairs, ya san su, wanda zai faɗawa mutane a cikin huɗubar Juma'a, ya faɗi mutane ra'ayin musulunci game da wannan matsala da faru. Kaga kenan ba huɗuba bace ba irin wanda muke ta shekaru shekaru ta tun lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai ga zo Juma'a tun lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, kafin ma a je ƙarshe kowa ya san me za a ci. Saboda haka da an fara ayyuhan nas, ayyuhan nas, kowa sai fara gyara tabarmarsa. Ya riga ya san abin nan, yanzu an kusa tashi kenan. Yaro ƙarami ya tashi tun yana yaro haka ake, har ya girma ya balaga ya aure haka ake. To dan me ba zai haddace ba? To saboda haka so ake huɗuba ta taɓo kowane lungu na rayuwa. Menene kalubalen da yake fuskantar musulmai a siyasa a jihar Borno? A taɓo wannan. Kalubalen musulmai a siyasa a ƙasa baki ɗaya, a taɓo wannan. Tattalin arziki a wurin musulmai, sakacin da musulmai suke, waɗansu ayyukan sabo da suka yaɗu a gari wanda da ba a san su ba, irin yadda samari suke yayin sunoka yanzu. A kowane titi kaga an kafe teburi na sunoka, kuma wani ma yana haya yana cin abinci da wannan, a rinka bashi naira 20 20. Liman ya taɓo wannan, ya nuna haramcin abin, ya nuna duk wanda ya wannan ya ci kuɗin haramun, ya kawo nassi na shari'a da ke goyon bayan waɗannan al'amura, ya rushe waɗannan al'amura, ya kawo nassi na shari'a da ke rushe wannan al'amura. To wannan ya zama aikin liman kenan. Ba lalle ne liman ya kasance zai iya karanta dukkan jaridu na Turanci, na Larabci, na Faransanci ba, amma akwai mataimaka da yake da su wanda suna bashi labarin gari, abin da yake faruwa a kasuwa. Kar ma ka damu da rediyo, ai rediyo yana bin siyasar gwamnati, ko ba haka ba? Gwamnatin jiha, dole rediyo zai bi siyasar gwamnatin jihar Borno. Ba yadda za ka kawo wani abu ka soki lamirin gwamnati. To kowace gwamnati kuma haka take, kafofin watsa labarai suna da manufar da aka fasu domin ta. Sai dai kawai in an samu ma'aikatan da suke da manufa za ka ga ta kirki, za su yi amfani da wannan. Amma shi wanda ya kafa yana da manufarsa. To yana da amintattun mutane a kasuwa, a cikin harkar gwamnati, a cikin menene, wanda suke sanar da shi waɗansu labarai. To liman dole ya zanto yana da wannan, malami mai wa'azi dole ya kasance yana da wannan. Kuma kuma kuna tare da malami mai wa'azi, dole ku rinka kosar da shi da irin wannan labaran. Sai dai kuma kai malami, idan an kawo maka labari ce an kawo can, ba kowanne zaka yadda ba, saboda akwai wanda yake so ya je cewa malam kaza, malam ya huɗu ba ce ka gani ne ce yayi kaza. To wani sai je zurma ka faɗa abin da yake na shirme, bai gama jin shi ba, ya zo sa sai kai zafi akai ka ɗora kaulasan, kuma ka ga cewa ba kowa a wajen. To ka ga lamari ya lalace kenan. To a nan guri ina faɗa dan saboda malamai su yi hattara dangane da masu ɗaukar labarai su kai musu. Lalle a samu masu wannan labaran, amma a samu amintattun mutane wanda suka san abin da suke. Kuma ba dukkan labari ake kawo malam ba, ko wanda bai kamata ya sani ba, ko wanda ya kamata ya sani. A taƙaice dai hudubar Juma'a za ta ƙunshi waɗannan al'amura. Tsadar aure liman ya magana akai a hudubar Idi. Tsadar aure liman ya magana akai. Kaji samari sun ce yawwa. Al'adu da suka zo suka dabaibaye aure, duk liman ya magana akai. Dukan waɗannan sai a kawo gyara a cikin jama'a. Idan an gama a yi addu'a ta gaba ɗaya, liman na addu'a, jama'a na cewa amin, ƙarshen huɗuba. To da an dawo gida a wannan rana, rana ce ta ziyara, rana ce ta yi wa juna barka da sallah, rana ce ta a fito da abinci. Idan an zo rabon abinci, a daina musayar abinci. Galibi za ka samu musayar abinci muke, sai an aika gidan abokina, shi ma ya aiko mu. Ko da ni ina da nawa abincin, yaron da ya zo da abinci sai a juye kuma sai a zuba nawa sai a aika. To me muka yi kenan? Kaga ni da shi duk mun yi kuskure. Kamata mu nemi talakan da baya da shi mu bashi. Akwai wanda zaka ba abinci na kafin sallah, abin nufi yana da iyali da mace da 'ya'ya, za a yi masa girki a gida, sai ka sai kwanon shinkafa ka bashi, ka je ka sayo naman miya ka bashi, ka sai yan kaji ka bashi, shi ma ya ɗana ko so ɗaya ne shi ma. Me abin duniyar? Ka ɗauko shi ma ka ɗan bashi ɗan abin da zaka iya, ya je ya dafa shi da iyalinsa, shi ma dai ya ji yau sallah, yau take sallah. Akwai kuma samari waɗanda ba su da aure, sun yi itikafi, su sai ka dafo musu abinci ka kawo musu masallaci ko gaba, sai ka dafo musu dafaffe, dan in ka ba su ɗanyen abinci ba yadda za su yi da shi, sai sarrafa shi ya musu wahala. To dukan waɗannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata wato a kula da shi a ranar Idi. Sannan sai ziyartar juna. A nan nake so in ja hankalinmu, galibi mukan yi sakaci game da tarbiyyar 'ya'yanmu maza ko mata, suna yin shiga kowace irin shiga, ko da ta dace da addini ko da bata dace ba. Ka ga yara 'yan mata musulmi sun sa riga ta blouse shara-shara, duk jikinsu na bayyane, yana bayyana tsiraicinsu, sun sanya ɗan ƙaramin skirt wani lokaci.
Sannan kuma an kona gashin kai na, an kulla wata fulawa nan ma an kulla wata fulawa kaman balbela, wai ana tafiya a haka idi ne. Irin da yadda yan mishan suke a ranar Kirsimeti, wai shine ko mu zami. Yanzu ke ki rasa abin koyi. Shi fa ga ka'ida aka ce duniya mai koyo ne da wanda ake koyi a wurinsa. To ka'ida duk mai koyo shine mai rauni, wanda ake koyi a wurinsa shine babba. Yanzu lokacin da ka koyi abu a wurin wanda ba musulmi ba, ka yadda da kimarsa cewa ya fi ka kima ne, har ya zama abin koyinka. A maimakon kai ka bashi samfuri ya koya, kai sai kake koya daga wajensa. Ai wannan ƙarshen lalacewa da ci baya kenan. Kuma su da kuke ganin waɗansu waɗanda ba musulmi ba, matan su sa ɗan ƙaramin skirt, sa irin riga ta blouse, kansu ba ɗan kwali, sun kwaye gashin kansu, suna tafiya a haka. Alal aƙalli shi nasara da ya zo ya same su ya ba su wannan kayan, gata ya musu. Dan galibin su lokacin da nasara ya zo ba su da kaya, suna da ganye a jikinsu. To wanda ke tafiya da ganye sai aka ce jefar da ganyen, ga siket, ga kuma riga ta blouse, ba ta ci gaba ba? To amma ke tun kafin nasara ya zo kina da riga, kina da zani, kina da ɗan tofi, kowane iri ne. Duk matanmu a ƙasar nan gaba ɗaya, arewacin Najeriya, arewa maso gabar, arewan arewa, arewan yamma, duk sun riga sun saba, suna da tufafinsu da suke sawa tun kafin bature ya kawo nan ƙasar. Ba sai da bature bane ya zo muka samu tufafi mu al'ummar musulmi. Tun kafin a haifi mai sabulu balbela take da farinta, haka aka ganta da shi. To saboda haka tun bature kafin ya zo ana da wannan kayan, tun ana yi na saƙa, aka zo ana yi na abin nan din. Kowane irin zani daidai matanmu dai suna sawa, dan bara sosa ne, dan kataɓirji ne, wane ne dai, duk suna da shi wanda za su sa. To sai aka zo aka same ki da kaya uku, ga dan tofi, ga zane kin sa a kansa, ƙarshen sutura kenan fa, ga riga a kai, ga kuma wani gyale babba wanda ke shi ma girman su ɗaya da zanin. Da ba haka mata suke yi ba kafin a zo ana wani dan kwali wanda ake cewa abba aji ban ganka ba, wai sunan shi kenan, wani dan gyale ne ba haka, wai a nan Maiduguri haka ake ce masa, wai a dan ranka ya shaka mala abba aji ban ganka ba. Sai dan ke musu wahayi irin waɗannan maganganun. To kina da babban zani da kike sawa, sai bature ya zo ya ce a'a, zanin nan naki sun muke yawa, kawo zanin, kawo gyalan, bar rigar da ɗan tofin kaɗai. Ya miki fashin kaya biyu, ya ƙyale ki da biyu. Dan Allah ci gaba ne wannan ko kuma cutar da ke yi? Cutarwa ce. To kamar haka ne idan kika watsar da kanki kika sa waɗannan, ma'ana abin da kika gada tun fil azal shine kika watsar, kika ɗauki na yayi a wurin wani. An fahimta ko? Wanda wannan ke nuna alamar rauni da ci bayan ƙwaƙwalwa. Toshewar ƙwaƙwalwa ne mace musulma ta samu kanta a wannan matsayin na sa kaya. Toshewar ƙwaƙwalwa ne ka bar ƴaƴanka su sa irin wannan kaya. Ya zama tilas uba ya ɗinka wa kansa ƴaƴansa wadataccen tufafi wanda za su turce su tun kafin a tafi idi. Dama ya zo ya tambaye su me kuke so, shi ya yi musu wanda zai iya, kuma ya ji shawaran su. Dan yana da kyau tarbiyya yaro sai ka ja shi a jika. Idan ya ce da kaza da kaza, suka ce ka aiko wannan bai dace ba, da zaki kaza da zaki kaza ai sai ya fi dacewa. Yarinya ce abin da su yi to shikenan. To ka ga yanzu ra'ayinta ne ba fin ƙarfi kai mata ba. To kuma wannan ka koya mata yadda ake tunani kenan. Idan ɗa ne ba ka kira shi, me kuke so kayan sallah? Ai baba muna son kaza, muna son kaza. Ko kuma idan me kuke so, yana dan shafa kai, wai ba zai bayani ba, wai kunya ke ji. Ƙarya ne, kuma yana da bayanin da zai yi. Akwai bunjimin wandan da yake so in duniya suke sawa, shi yake so ya sa. Wata babbar riga duk bata dame shi ba, gani yake ci bayani a sa babbar riga. To idan ya faɗi me yake so ko shi ce to me zai hana ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa kaza, dama annabi ya ce fararen tufafi, ko da ya ce kaza, ko a sa kaza ranar idi yana da lada na da kaza, ai wannan zai dace. Ko ba haka ba zai ce maka eh, ba zai maka musu ba. Shikenan ranar idi ku zo mu tafi tare. Yan matan sun sa kaya, yan mazan sun sa nasu, kowa cikin su da kun tafi tare. Me kake da shi a duniya na jari, na kuɗi, na gidaje ko na kamfanoni da yafi wannan ƴaƴan da Allah ya baka mazan su ko mata? Ka tuna wani baya da wannan, har cikin annabawa wani ya zo mutuwa yana takaicin bayar da kai Allah ya haɗa maka 10, 5 maza 5 mata, ko baka kula da su? Dan me ba za ka ba su lokaci ba? Shi yasa kake ganin ƴaƴa wani lokacin ba sa jin tausayin iyayensu. Kai baka ba su lokaci na ka zauna da su, kai baka jan su a jika, ko baka koya musu ibada. To sai ka ja su ku tafi idi ɗin nan tare, ko kana da mota ko a motar haya ko a ƙasa za ku taka in wurin kusa ne, ku je tare ku dawo tare. Duk abin da wani ya ba daidai ba ga yadda za ka yi, ba haka ake ba, ga yadda za ka yi, ba haka ake ba. Duk abin da aka ɗora wa mutum yanzu, kowane ɗaya daga cikin mu nan gurin Zai iya tuno wani abu mai mahimmanci da mahaifiyarsa ko mahaifinsa ya taɓa faɗa masa lokacin da yake ɗan shekara 7. Amma ayar da muka karanta ta jiya ta tsakiyar darasinmu ya manta, banda ta farko banda ta ƙarshe, kai wani ta farko ma ya manta, daga ina muka fara tafsirin jiya ya manta, saboda ya riga ya girma, matsalolin rayuwa sun masa yawa. Lokacin da yake yaro kwakwalwarsa tana karɓar kowane irin sako. Saboda haka lokacin kake ganin yaro baya da wayo, yarinya ba ta da wayo, lokacin zaka cusa musu kowace irin aƙida mai kyau, ka kore musu dukkan wata aƙida mara kyau. Da ta sa wani abu, haba haba wancan sai ka ce kaza, yanzu kina ganin waɗannan irin tufafin waɗanda Allah ya fushi da su, shi zaki sha'awa? Ga irin tufafin su Aisha, su Asma binta Abubakar, baki da labarin ta ne? Ai ita ce wadda ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi wa annabi kaza. Baki da labarin Aisha? Ai ita ce wadda Allah ya ce kaza game da ita, ya saukar da ayoyi cikin suratul Nur game da ita. Baki da labarin wance? Sai ka sanya wa ƴaƴanka son mutanen nagari, sai ka sanya musu son mutanen nagari. Amma in kai baka ba su wannan zaɓin ba, talabijin ba zai taimake ka ba, jarida ba ta taimakon ka, titi environment ɗinka baya taimakon ka. Saboda haka duk ƙoƙari suke su rusa tarbiyyar ka ta inda ka sani ko ta inda baka sani ba, su ma ta inda suka sani ko ta inda ba su sani ba, ko ba haka ba ne ba? To kai ne ya kamata ka yi kokowa da waɗannan kafofin, ka yi rigima da makaranta, ka yi rigima da syllabus ɗin da aka tsara ake karantar da ɗanka, ka yi rigima da titi, ka yi rigima da kafofin watsa labarai, rediyo ko talabijin ko akwatunan bidiyo ko satellite, duk sai ka yi rigima da su, don su suke su rushe ma da kai kuma kana son ya tashi tarbiyyar musulunci. Kai kaɗai kake faɗa da su wajen su bakwai, ya za ka yi da su? Kaga dole ka ba da lokaci ma ya abin ya kare, balantana baka ba da lokaci ba, ba ruwanka da 'ya'yanka, sai ɓata rai, sai faɗa, sai hantara, sai waye. Kowa ko yaro na da laifi, ba haka ake ba. Saboda haka ya zama tilas mu tarbiyyanci 'ya'yanmu tarbiyya wadda take mai kyau. Kar mu ƙyale su ranar idi, ranar godiya ga Allah, su sanya kaya waɗanda za su jawo fushin Allah, su sanya kaya a tsirara. Kuma a ce yara sun fita ba a san inda za su ba, sai lokacin da suka ga dama suka dawo. Yar mace, ya mace budurwa, wato ta fara sha'awar ɗa namiji, ka ba ta yanci ranar sallah ta tafi inda ta ga dama, kar ta dawo sai lokacin da ta ga dama. To kai ma ka san baka tsara abin kirki ba. Kuma duk inda za su cakudu za ka sun cakudu maza da mata, kai ma baka tsara abin kirki ba. Da haka masu 'ya'ya maza sai su yi musu faɗakarwa, su tsoratar da su Allah, su tarbiyyance su kan musulunci, su nuna musu duk inda za a cakudu maza da mata bai kamata a gansu ba. Su ma matan a faɗa musu, kuma a nuna musu irin tufafin da ya kamata su sa. Wannan shine abin da ya kamata in faɗa na abin da ya shafi idi. Abin da ya shafi sita Shawwal, azumi ne da ake guda shida bayan wata, bayan an sha ruwa. Ko ka fara daga yin sallah gobe ka fara har kai shida, ko a taƙaice dai ka yi shi a cikin watan, ko ka yi shi a jere, ko ka yi shi a rarrabe, duk wanda ka yi yayi. Annabi ya ce duk wanda ya azinci Ramadana ya bi bayansa da kwanaki 6 cikin Shawwal, kamar ya azinci wata ne gaba ɗaya, kamar ya azinci shekara ne gaba ɗaya. Duk wanda ya azinci Ramadana ya bi bayan shi da kwanaki 6 cikin Shawwal, kamar ya azinci shekara ne gaba ɗaya. Saboda haka sai mutum yi, maza za su yi, mata za su yi. Wanda ake bin bashin azumi ya halatta ya sita Shawwal kafin ya zo daga baya rama azumin sa, saboda sita Shawwal yana da lokaci kayyadajje zai wuce, rama ko ba ta da lokaci kayyadajje. Saboda haka wannan shine abin da nake gani ya kamata in faɗa kenan, sai in tsaya a haka. In za ku yi tambayoyi, dan Allah ku yi kan abin da muka faɗa, ba wancan ba mai sallah akan me kace malam? Eh, baya gari ya zanto sallar idi ta zo. In baya gari zai bar sallahu a gida, ya bar wakilci a fitar masa. Mutum zai tafiya yau, ba zai dawo ba sai bayan sallah, sai ya ware zakatul fitr ne ya ba iyalin, sai ce in lokaci yayi a bayar ga talakawa. Ban ji ba. Ba sai ya sako ba, ko shi yayi daga can inda yake, in yayi a can inda yake mata yi. Na'am. Ai na faɗa, na ce kowa ya tashi daban, kabarbari kowa zai nashi daban. Na'am. Eh, ƴaƴan matarka wanda iyayensu daban, ba dole ba ne ka fitar musu, iyayensu za su fitar musu, amma in ka fitar kana da lada. Na'am. Sai ya cika ya tsiri. Eh, in ma ya karu akan sa'i, ai lada ka samu. Da ya ragu da ya karu wanne yafi? Gare ya karu. Na'am.
Da gaske, bayan rana ta faɗi yau ka iya, ba ya rage idi saura kwana ɗaya ko biyu ba, a yau ka iya yi da ka sha ruwa yau. Na'am. Eh? Ban ji ba.
Wani ya fitar shi ma ya
Ka fitar da zakatul fitr? A idan kai an baka, kai sai ka ce kana cikin waɗanda ba sa ba. A idan talaka ne zaka iya karɓa mana. Fitarwar ka baya nuna kai ba za a baka ba. Idan an baka za ka karɓa, saboda kana cikin talakawa, ka samu abin da yake rara ɗoriya akan abincin gidanka na yini, sai ka fitar. Daga ba sai aka baka, ai kana da buƙata, mabukaci ne. Har yanzu kana cikin masakin, za ka iya biya. Na'am. Wane ne yaron ka? Yaron gidanka ba talaka ba ne ba? Ya zaka ba? A ba za ka ba shi ba. Na'am. Eh? Dan me zai masa wahala? Allah ya ce abu kuma ya ce ya masa wahala? Ai bai kamata yi tunanin haka ba. Dukkan mu yi addu'a ta fatan alkhairi, kasancewar yau muna darasi na ƙarshe. Abinda duk muka karanta tun daga farkon Ramadana zuwa inda muka tsaya na daidai, Allah ba mu lada kai. Wanda muka yi kuskure, ya Allah ka nuna mana kurakuranmu don mu gyara. Masu taimakawa addinin musulunci, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Ubangiji ka taimake su, ka albarkaci zurriyarsu. Ya Ubangiji ka karɓi dukkan sallolin da muke gabatarwa cikin wannan wata. Ya Allah ka karɓi azumin mu. Ya Allah ka karɓi addu'o'in mu. Yan uwanmu musulmi da ba su da lafiya, ko a gida ko a asibiti, Allah shi ba su lafiya. Masu lafiya kuma ya Allah ka ƙara musu. Yan uwanmu da suke da bukatu na alkhairi, maza ko mata, ya Allah ka biya musu bukatunsu. Waɗanda suke bukatan haihuwa, ya Allah ka ba su zurriya ta gari. Waɗanda suke bukatan aure cikin maza ko mata, ya Allah ka arzuta su da aure. Ya Ubangiji ka ba su abokanan zama na gari waɗanda za su tsaye akan tarbiyya ta addinin musulunci. Ya Ubangiji ka shirye mu shiryen addini. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Malaman mu na cikin wannan gari mai albarka da suke ƙoƙarin faɗakar da mutane kan littafin Allah da sunnar Annabi, ya Allah ka taimake su. Ya Allah ka albarkaci zurriyarsu. Ya Allah ka ƙarfafa gwiwarsu. Ya Allah ka albarkaci zurriyarsu bayan su. Jami'an gwamnati da 'yan jarida da suke tare da mu a farkon Ramadan ɗin nan har ƙarshe, da waɗansu ma'aikata na gwamnati masu kayan sarki ko masu ofisoshi da suke tare da mu, da shawarwarinsu da taimakonsu da suke ta bayarwa don a samu ci gaban wannan darasi, ya Allah ka taimake su. Ya Allah ka biya musu bukatunsu. Ya Allah ka albarkaci zurriyarsu. Ya Allah ka kare su daga dukkan hau. Ya Allah ka albarkaci wannan gari mai albarka. Ya Ubangiji, duk abin da muke jin tsoro ka magance mana shi. Ya Ubangiji, duk abin da ke mana barazana ga jihar mu ko ƙasar mu, ya Allah ka magance mana shi. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha da wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Ya Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha da wannan ƙasa ga baki ɗaya. Ya Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. Shugaban wannan cibiya mai albarka shi Alhaji Muhammad Indimi, ya Allah ka saka masa da alkhairi. Ya Ubangiji ka albarkaci zurriyarsa. Attajirai da duk suke taimakawa addinin musulunci, irin gudanar da wannan santa ta Indimi da gudanar da Imamu Malik Islamic Center da sauran santoci na addinin musulunci, ya Allah ka taimake su. Ya Allah ka albarkaci zurriyarsu. Ya Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa kan ayyukansu na alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل